هنا وجب أن يتخلق بأخلاق النبوة، وأن يجاهد نفسه في الله حتى تكون أصفى وأطهر، وتكون محلا حقيقيا للاقتداء والتأسي العام. يقول أبو إسحاق في تتمة كلامه السابق:
Shine dai Ash-Shatibi din Abu Ishaq. Na'am.
فالمفتي مخبر عن الله كالنبي، وموقع للشريعة على أفعال المكلفين بحسب نظره كالنبي، ونافذ أمره في الأمة بمنشور الخلافة كالنبي، ولذلك سموا أولي الأمر.
Wannan kuma yana cikin dalilin da abubuwa aikinsu yake da haɗari ƙwarai da gaske, saboda at-tawqi'u anillahi ne, wakilcin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama suke yi. Da haka babu ganganci, babu sarrai, shi yasa ba za a sami haƙƙaƙa wannan ba sai an sami waɗancan ilimin guda biyu. Ga dai ilimin na zahiri na abin da ake karantawa na addini ya sami rusuhi, ya haifar da aiki, aikin ya haifar da sanin Allah. Wanda ya san Allah ya riga ya yanka sarran shi, sun yi sallama da sarrai da daɗewa, don babu ran da za a so ɗin ma ko. To saboda haka a nan yana wakilcin manzon Allah ne, ba za a sami haƙƙaƙa wannan wakilcin na nubuwa ba kuma sai an wuto da waɗannan marahil ɗin. Abin da yasa yanzu muke cikin fauda daga cikin dalilai shine waɗanda ko haƙƙaƙa makamin farkon ma ba su yi ba, su ne kuma yanzu suke wannan aikin rukuni na uku ɗin. To kaga dole a sami matsala cikin al'umma. Na'am.
ولذلك سموا أولي الأمر، وقرنت طاعتهم بطاعة الله ورسوله في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. والأدلة على هذا المعنى كثيرة.
Na san dai kun san dalilin da malamai suke cewa yasa aka maimaita umarni da ta'a a cikin ambatan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ba a maimaita ba a cikin ulil amri ko? Saboda ulil amri gado suke yi na annabci, ba su da wani kuma hukunci mustaqil. Saboda haka sai aka ce atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri, saboda ulil amri magada ne na umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke istinbabat din nasu a umarnin da suke yi. Na'am.
فإذا ثبت هذا انبنى عليه معنى آخر، وذلك أن الفتوى من المفتي تحصل من جهة القول والفعل والإقرار. ثم يقول: وإذا